Yadda za ku yi creating irin waɗannan hotuna. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku hanyar da za ku bi domin ku yi creating irin waɗannan hotuna. Na san kuna cin karo da ire-iren waɗannan hotunan, musamman a wannan lokaci kuma social media ana yawan amfani da su, ko in ce ana yawan sako su a social media, kuma hotunan suna ba ku mamaki sannan kuma suna ba ku sha'awa. Na san wasu daga ciki za su yi ƙoƙarin su ma su ga sun yi creating irin waɗannan hotuna. To wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku hanyar da za ku bi domin ku yi creating na irin waɗannan hotuna. Amma kafin mu kai ga yadda ku yi creating, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, muna roƙon ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like kuma yi sharing ɗinsa domin wasu su amfana. Kamar yadda na faɗa, shi dai wannan hotuna da kuke gani rubutu ne ake yin sa sai ya koma hotuna. Wato za ka iya rubuta duk abin da kake so, shi kuma zai rubuto ma, ko in ce zai fitar ma a matsayin hoto. Wannan fasaha ce ta AI, wato artificial intelligence, wato fasahar AI fasaha ce wanda a wannan zamani take ci, wanda na san wasu riga da sun san GPT, wato Chat GPT, wanda yake ba da damar a yi chatting da shi, ka tambayi duk abin da kake so ko wata tambaya ko wani abu, wanda wannan Chat GPT na kamfanin Google ne. To haka su ma kamfanin Microsoft suka ƙirƙiro nasu mai suna Bing, wanda shi wannan Bing ɗin shi ne yake ba da damar da za ka yi creating image, wato ka yi creating rubutu ya zama maka hoto, kamar yadda aka ga irin waɗannan hotuna ana ta yawo da su a social media, wanda wannan insha Allah shi za mu nuna muku yadda ake. Yadda ku yi abin shi ne, da farko ku duba link ɗin da yake ƙasan wannan bidiyo, wato description, akwai link ɗin, sai ku danna kai tsaye. Da kun danna zai kawo ku wannan wuri da kuke gani. To abin da za ku yi shi ne, wannan wurin da kuke ga, sai ku shiga nan inda aka rubuta "join and create", sai ku danna kamar haka. Bacin kun danna sai ku jira. Daga nan bayan kun jira zai buɗe. To dole kun creating account a Microsoft. Na san idan kana da account kai tsaye za ka ɗora ka wuce, idan baka da shi sai ka danna create one, sai ka danna kamar haka. Bacin ka danna sai ka jira ya buɗe. Daga nan sai ka yi creating email ɗin da kake so. Nan inda aka rubuta "get a new email address", nan za ka danna. Bayan ka danna sai ka yi creating email ɗin. Hawa biyu ne, akwai Outlook, akwai kuma Hotmail, sai ka zaɓi wanda kake so. Misali kana so ka yi creating wannan ne, to sai ka rubuta suna kamar haka. Misali sai ka rubuta sunanka ko kuma sunan email da kake so. Misali sai ka rubuta, misali bari rubuta kamar haka. To na rubuta kamar haka kenan, Hikima TV. Daga nan sai ka danna inda aka rubuta next. Bayan ka danna inda aka rubuta next, daga nan zai kawo ka yi creating password, sai ka yi creating password ɗin da kake so domin da shi za ka na login. Bayan ka yi creating password, daga nan sai ka danna inda aka rubuta next kamar haka. To daga nan zai kawo ka shigar da first name ɗinka da kuma last name, sai ka rubuta first name ɗinka misali kamar haka da last name. Bayan ka rubuta, daga nan sai ka danna next, zai wuce da kai mataki na gaba, zai kawo ka wajen da aka shigar da date of birth ɗinka, sai ka shigar. Misali gashi, sai ka shigar ka rubuta date of birth ɗinka kamar haka. Bayan ka rubuta, daga nan sai ma sai ka danna next. Bayan ka danna next, to daga nan zai yi wannan, zai ɗan yi preparing ko in ce processing. Daga nan zai kawo maka wajen da za ka yi wani security, za ka wuce wani security. Yanda aka wuce shi ne sai ka danna alamar next kamar yadda kake gani. Bacin ka danna, to daga nan zai kawo maka. Yanda ake wuce irin wannan security shine, yanda ka ga wannan yayi, to haka za ka mayar da wannan. Kun ga nan idan kun lura ɗan kalli ƙasa ne, ko in ce ɗan kalli angle, to za ka yi ta amfani da wannan kibiyoyin ne har sai wannan yayi angle, misali kamar haka, kamar haka. To kun ga yanzu yayi the same irin wannan, sai ka danna submit. Daga nan za a kawo ma na biyu, shi ma sai ka duba, kun ga shi kuma can ya kalla, shi ma sai ka yi amfani da wannan kamar haka, sai ka danna submit. Bayan ka yi, za a ƙara kawo ma na uku, shi ma sai ka yi amfani da wannan gashi kamar haka, shi ma sai ka yi submit. Sai na huɗu, shi ma za a kawo ma, shi ma sai ka yi kamar haka, za ka danna shi kamar haka, sai ka yi submit. Irin wannan ko ba irin wannan wajen ba, inda ake wuce irin waɗannan abubuwan haka ne, shi ma sai ka danna submit dai kamar yadda kake gani. Yawwa, yanzu sai mataki na ƙarshe, shi ma ga kamar yadda kake ga, sai ka mayar da shi kamar haka misali, sai ka yi. To daga nan idan ka yi winning, za ka ga verification ya yi, ka gama wannan verification. To daga nan sai ka jira ta ɗan gama wannan processing ɗin. Bayan ta gama, daga nan zai buɗe ma wajen da za ka fara gabatar da wannan abu. Wannan abin da muka yi na farko shine creating account. Idan kai creating, to yanzu gashi ya kawo mana yadda za mu yi. Kai tsaye za mu danna nan ne domin fara gabatar da abinmu, ko in ce za mu danna kansa. Bayan mun danna, daga nan zai kawo. To yanda abin yake shine, dole da farko abin da aka fara yi creating na rubutu, wato sai ka yi creating, sai ka yi rubutu abin da kake so ya fitar maka da shi, abin da kake so ya fitar ma a matsayin hoto, abin da kake so ya fitar maka a jikin shi wannan hoton. Saboda haka rubuta za ka yi. Sannan kuma abin da ya kamata ku gane shine rubutun ya kasance mai ma'ana, domin kuwa abin da ka rubutar mara shi zai fitar maka da result a matsayin hoto. Dukkan abubuwan da kuke gani ana sawa, to duka rubutawa ake, sai a yi generating, sai ya ba da hoto a matsayin abin da aka siffanta ma. Saboda haka kai ne kake da alhakin rubuta masa abin da kake so ya fito a jikin hoton da yanda kake so hoton ya kasance. Misali, idan hoton mutum za ka yi, to za ka iya faɗa masa shekarunsa da ɗan wane yanki ne, wane irin kaya ne a jikinsa, duka za ka faɗa. Fari ne, baƙi ne, dogo ne, gajere ne, duka za ka rubuta. Yanzu za mu yi misali, za mu rubuta mutum ne ɗan Afirka, yana sanye da kaya na Hausawa, yana zaune a ofis ɗinsa akan kujera da kwamfuta a gabansa. Daga bayansa akwai wani ɗan symbol an rubuta Hikima TV. Mun rubuta kamar haka. Saboda haka yanzu mun rubuta already, za mu yi posting ɗinsa kamar haka. Gashi nan yanzu mun rubuta posting. Bayan mun rubuta, sai kawai ka danna create. Da ka danna create, to daga nan za ta fara wannan creating ɗin. Za ta fara creating, tana generating na hoton, tana duba yanayin yanda rubutun ya shiga cikinta da yanayin yanda ta fahimce shi. Saboda haka yanayin yanda ka gabatar da rubutu, to yanayin yanda ta fitar maka da result. To yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani ta ba mu result. Gashi nan abin da muka rubuta a ciki, mutum ne irin ɗan Afirka ko ɗan Najeriya wanda yake sanye da kaya na Hausawa, yana aikin YouTube da sauransu. So bata ma ba mu wannan Hikima TV ɗin ba. So za mu iya sake generating wani. Sannan idan kun lura daga nan ga wani abu guda huɗu, guda 15 suke bayarwa. Shi wannan shine yake ƙara sauri, saurin yanda za ta nemo maka result ɗin da wuri. Idan ya ƙare, to za ta na jinkiri wajen nemo maka. Saboda haka abin da muka rubuta haka abin da ta ba mu. Idan muka danna kai, za mu iya buɗewa kowanne ne daga ciki. Idan muka duba, gashi nan. Idan muka yi haka, shi ma ga wani. Idan muka yi haka, shi ma ga wani. Yawwa, ga can daga can dama na ce akwai inda ta rubuta Hikima, ga nan daga nan a cikin bayanin abin da na mata. Kuma sannan ga yana zaune da kwamfuta yana aikin YouTube. Shi ne suka sa wannan tambarin YouTube ɗin. So idan za ka yi download ɗin, sai ka danna wannan wurin ne. Bayan ka danna, sai ka danna download. To daga nan za ka sauke shi. To kun ga kenan yanda aka yi creating wannan kenan. Sai abu na gaba da nake so in sake gwada muku. Yanzu ina so in rubuta yaro ne yake zaune tare da mahaifiyarsa, suna zaune a irin ƙauyen nan haka, suna zaune da mahaifiyarsa, ya an buɗe Ƙur'ani suna karatun Alƙur'ani. So za ka rubuta bayanin ne a cikin yaren Turanci. Bayan ka rubuta, sai ka yi posting ɗinsa a nan. So yanzu ni dama already na rubuta, yanzu gashi na yi posting ɗinsa. Da haka sai in danna nan da aka rubuta create. Bayan na danna, to daga nan za ta mini creating, sai ta yi generating ɗinsa. Saboda haka gashi nan yanzu yana yin creating, zan jira har sai ya kammala. Saboda haka sai ka jira, da ya kammala zai baka result abin da ka rubuta mar, daidai da abin da ka rubuta mar, daidai da abin da zai baka. Saboda haka yanzu gashi nan yana ƙoƙarin yi. Yawwa, kun ga gashi abin da na rubuta masa ga abin da ya bani. Gashi nan kuna gani. Idan muka buɗe, gashi. Kun ga gashi nan. Idan za ka yi downloading, sai ka danna nan wurin, sai ka yi download ɗinsa. Kasan dama tana ba da result guda huɗu ne. Idan ma shi wannan abin da ka yi ba wannan result ɗin kake so ko bai daidai da yadda kake so ba, za ka iya sake danna create, sai ta sake ma generating wani daban. Saboda haka gashi nan tana creating, tana yi, tana yi haka. In ta kammala, za ta fitar maka da result ɗin da wanda ya yi daidai da ra'ayinka. Kawai dai abin da ku lura da shi shine yanayin rubutun, ku san abin da kuna rubuta mar. Idan kun rubuta, to za ku na ganin result yanda ya kamata. Kun ga gashi ta ƙara ba da wani da sauransu. To wannan shine yanda za ku bi domin ku yi creating na irin waɗannan hotunan da kuke gani ana ta sassa su a social media. Kuma za ku iya da kanku ba tare da kun biya kuɗi ba. Ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an ji daɗinsa. Kada a manta a share ɗinsa domin wasu amfana. Sannan link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description. Na gode, Allah ba da sa'a, Allah ya sa mu dace.